Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. Yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Tawa Ƙaddara. To muna fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin sanin abin da wannan littafi namu ya ƙunsa. Ina son na maida ta. Kana cikin hayyacinka kuwa, Aiman? Ba don ina tare da kai na ga duk wunin yau baka sha ko da ruwa ba ne, da na ce giyarka ce ke neman haukata ka. Matar da ka saka saki uku kuma ka yi wa danginta wulaƙanci mafi muni, ita kanta ma ba wanda ya san inda take tun da ka bar ta a can. Kai ko da tana nan na san ba za ta dawo gare ka ba. Saki uku fa ka mata. Za ta dawo gare ni ma, ai tana so na wallahi. Sauda tana so na, na san ko gobe ne za ta zauna da ni, ko da ban sauya ba, ballantana yanzu komai zan daina saboda yanzu wallahi ina son ta. Ina tsananin son ta, don Allah mu je gidansu neman ta. Duk ya wani firgici, hakan ya sa ya lallashe shi kan shi zai je ya binciko masa. Washe gari ma tun da safe yake damun Zayid da kira kan ya je gidansu ɗin. Bai yi gigin zuwa gidan ba don ya san wata wutar zai kunna wa kansa. Hakan ya sa cikin hikima ya yi bincike ya samu labarin komai, har gidansa ya je. Yana zaune saman kujera shi kaɗai, duk ya rame saboda yanzu tunanin Sauda duk ya gama hargitsa masa ƙwaƙwalwa. Shigowa falon ya yi da sallama ya zauna kusa da shi, kallonsa ya yi duk sai ya basa tausayi domin bai san yadda zai ɗauki wannan lamarin ba. Me ke faruwa, Zayid? Ka sami haɗuwa da ita ne? Ta yarda za ta dawo gare ni? Duk lokaci ɗaya yake jefa masa tambayoyin cikin ƙaguwa da ya ji ansarsu. Saukar da kansa ƙasa ya yi kafin ya ce, sai dai ka yi haƙuri Aiman, domin yanzu Sauda ta maka nisa. Nisan da har abada ba za ka same ta ba, domin ta yi aure kuma Dr. Amin abokinka na wucin gadi shi ne ya aure ta. Miƙewa tsaye cikin tashin hankali, bakinsa yana rawa ya ce, ta yi aure kuma Dr. Amin ta aura? Sosai kuwa, lokacin da ka bar ta can ta haɗu da shi. Abin da baka sani ba, har da ciki tana da dukan da ka mata ya zama silar fitar cikin nata. In short, yanzu shekara 1 har da wata 4 da aurensu. Maganarsa ta maƙale ne ganin Aiman ya zube ƙasa warwas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiman, Aiman! Kiran sunansa yake yana jijjiga shi amma shiru. Cikin tashin hankali ya ɗauke sa sai asibiti. Sanin waye mahaifinsa take aka fara duba shi, kusan one hour likitan ya fito ya ce, ina mahaifinsa? Ina son ganin su a ofis ɗina. Yana gama maganar ya wuce abin shi. Sai lokacin hankalin Zayid ya bashi ya kira iyayensa. Suna zaune falo suna breakfast, yana ganin kiran Zayid ya ɗaga domin ya san Zayid sosai, shine babban abokin Aiman. Bai ko tsaya gaida shi ba ya faɗa masa abin da ke faruwa. Cikin tsananin tashin hankali suka nufi asibitin. Sai da suka shiga suka gan shi yana kwance ana masa ƙarin ruwa, bacci yake sai dai duk ya rame. Daddy, likitan yana son magana da ku, yana ofis ɗinsa, cewar Zayid. Ofis ɗinsa suka nufa, sai da suka zauna bayan sun gaisa ya gyara zaman glass ɗin idonsa ya ce, a gaskiya yallaɓai, Aiman yana cikin wani condition mara kyau, ya kamata ku hana shi shaye-shaye domin kaɗan ya rage hantarsa ta kamu. Bayan wannan kuma da akwai abin da ke damunsa wanda ya sa cikin zuciyarsa wanda shi ne ya yi sanadiyyar sumansa. Ya ji abin da ya rikita shi. In short dai zuciyarsa ta sami matsala wanda in dai ba a yi masa abin da yake so ba to fa za ku iya rasa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Yanzu me abin yi, dakta? Don Allah kada ka bari na rasa ɗana. Shi ne kawai, shi ne kaɗai gare ni, cewar mom tana kuka. Ku kwantar da hankalinku Alhaji, yanzu ciwon bai yi tsanani ba, amma in dai ba a bi doka ba to fa gaskiya sai haƙuri kawai. Tambayar duniya su mom suka masa amma ya ƙi faɗi kuma ya ƙi bari Zayid ya faɗa. Kwanansu 3 aka sallame su, duk kwanakin nan ko sau ɗaya Shila bata zo duba shi ba, ita da iyayenta. Bayan wata 7. Sai murna take domin yau suka kammala exam ɗinsu, za su je hutun sati 4, shine za su wuce Najeriya. Yanzu cikinta ya girma sosai, ya kai wata 7, amma saboda girmansa ka ce ya yi wata 8. Shi kam ya kammala aikinsa duk duka, har ƙarin girma aka masa gurin aiki. Bai dawo gidan ba sai da ya karɓo takardar transfer ɗin karatunta zuwa Najeriya, domin ummansa ta dage idan suka dawo ba za su koma can ba tunda cikinta ya yi girma sosai. Washe gari suka duro Najeriya, murna sosai duk ahalin suke. Duk gidan danginta ta je sun yi zumunci. Tashi mu je asibiti a duba wannan girman cikin naki, ya yi yawa. Duk da nawa gwajin ya nuna ba komai, amma mu je a sake yin hoto. Oh Hubbi, bayan duk gwaje-gwajen da hoton da aka yi a can ƙasar waje, nan ma sai an sake yin wani? Hubbi, ka daina yawan kashe kuɗinka.
Kan wannan cikin duk muna lafiya fa. To me amfanin kuɗin miji idan bai kashe wa matarsa ba? Me amfanin lafiyata idan ban wahalta miki ba? Ina son ki da yawa, shi yasa komai zan iya miki. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ku tausaya wa matanku. Ina son zama daga cikin maza masu rabo, so duk abin da zan miki ba faɗuwa ko asara saboda ke matata ce. Tawa ƙaddarar ke ce a cikinta, kuma yanzu ta yi kyau sosai da na mallake ki. A da na yanke cewar zan yi farin ciki, na ɗauka duk mazan haka kuke ba mai tausayi, na gama yarda cewa tawa ƙaddarar duk mummuna ce. Tabbas rayuwar wasu mazan ba ta da ma'ana, tabbas zuciyar wasu mazan sam ba Allah a cikinta, amma na yi addu'ar sauyin ƙaddara kuma Allah ya amsa, gashi alhamdulillah ya sauya aurena na fari. Tawa ƙaddarar mummuna ta fara, bayan na kai kukana ga Allah sai gashi kuma tawa ƙaddarar ta sake rikiɗa zuwa mai kyau, kuma duk cikin rayuwar aurena. Ina son ka mijina, Allah ya bani ikon yin duk abin da kake so. Tabbas samun namiji irin ka abu ne mai matuƙar wahala. Oh my babe, daina yaba ni haka, kin san shi fa namiji ba a yabonsa da yawa sai ya canja lokaci ɗaya. Amma ban da nawa, domin nawa yana so na kuma bawan Allah ne, bugu da ƙari gashi da ilimin addini. Wannan ya sa su ma mata aka ce su auri maza masu addini na gari. Ina alfahari da kai mijina. Baby, tashi mu je, lokaci yana tafiya. Cikin nishaɗi suka fice. Shiryawa ya yi tsaf cikin ƙananan kaya ya shiga motarsa ya fito, kansa ke masa ciwo shine yake son ganin Dr. Nas. Yana jin Sheila tana kiransa amma ya share ta ya fice abinsa. Fitowarsu daga ofis ɗin Dr. Nas kenan suna fira suna dariya, Nas sai zolayarsu yake, ita kuwa sai ƙara shigewa jikin mijinta take yana riƙe da kunkurinta. Mutane sai kallon su suke gwanin ban sha'awa. Fitowa ya yi daga motar ya nufo gurin, ɗagowar da zai yi ya gansu wani mummunar faɗuwar gaba ya ji. Zare glass ɗin idanunsa ya yi ya ƙarasa kusa da su. Cikin rawar murya ya ce, "Mai Sauda, ashe zan sake ganin ki?" Ɗagowa suka yi dukkansu suna kallon sa. Jin muryarsa sai da gabanta ya faɗi. Kallon tsana ta fara watsa mai tare da ƙoƙarin barin wurin ta hanyar raba jikinta da na Amin. Cikin sauri ya shiga gabanta ya sunkuya ƙasa, hawaye suka soma bin fuskarsa. Ya haɗa hannu biyu alamar roƙo, "Don Allah Sauda, ki yi haƙuri ki yafe min. Na san na yi miki ba daidai ba. Na ci zarafinki, don Allah ki min afuwa. Wallahi yanzu na sauya, na sauya ta silar ki Sauda. Na ga jarrabawar rayuwa kuma na san saboda haƙƙinki ne Sauda. Tawa ƙaddarar ke ce, don Allah ki yafe min ki dawo gare ni. Zan baki farin ciki, zan kula da ke, zan gyara kuskure na. Wallahi Sauda ina son ki." Kai jahilin ina ne za ka shiga gaban matar aure kuma gaban mijinta ka ce kana son ta? Zan ɗau mugun mataki a kanka wallahi idan baka shiga hankalinka ba. Yanzu Sauda mallaki na ce, matata ce, ka fita harkarta. Ba kai ba ta har abada wallahi. Miƙewa ya cikin fushi ya cakume wuyan Aminu. Waye kai da zaka shiga tsakaninmu? Baka isa ba. Idan ka sake faɗin mai Sauda mallakinka ce, wallahi sai na kashe ka. Sauda tawa ce, dole ka rabu da ita na aure ta, domin ita ce tawa ƙaddarar. A'a Aiman, ka dawo hayyacinka mana, yanzu mallakinsa ce mana. Ka daina wannan haukar. Ka sake shi mana. Ba zan sake shi ba Nas, dama kai ma munafiki ne, bakin ku ɗaya. Da kai za a ci amana ta a raba ni da matata masoyiyata, wallahi kashe ka zan yi. Sai na tas ta wanke sa da mari har sau biyu ta kowane ɓangare. Cikin kuka ta ce, kai har ka isa ka shaƙe min miji a gabana? Kana iƙirarin ɗaukar ransa? Wallahi baka isa ba, kai ma kashe ka zan yi idan wani abu ya same shi. Shi ne kawai mijina, masoyina, zaɓin raina, farin cikina, uban ‘ya'yana kuma. Ya isa haka Sauda, na ce ya isa. A gabana kike yaba wani ba ni ba? Ni kike faɗa wa kina son sa a gabana? Haba Sauda, ki min adalci mana. Abin da ya faru a baya ƙaddara ce, yanzu zan gyara komai, zan yi komai saboda ke. Ina son ki Sauda. Ƙarya kake Aiman, kana so na amma ka cutar da ni? Kana so na ka wulaƙanta ni? Ka wulaƙanta iyayena? To ka sani yanzu na tsane ka, bana son ko da mai son ka ne. Da can tawa ƙaddarar ta haɗa aurenmu amma yanzu ta raba. Na tsane ka Aiman. Mu tafi Hubbi, mu bar nan. Jan hannun Aminu ta yi suka wuce abinsu. Binsu da kallo yake kamar wani sauna. Bugawar zuciyarsa sai sauka ƙasa yake, kalamanta sai kai kawo suke cikin ƙwaƙwalwarsa. Aiman, ka natsu, ka zo mu je ofis ɗina, idan ka dawo normal sannan ka yi driving, cewar Dr. Nas. Sam baya jin abin da yake faɗa domin kalaman Sauda kawai ke kai komo cikin ƙwaƙwalwarsa. Motarsa ya shiga cikin wani mugun yanayi ya ja ta, ba don gate ɗin Buɗe yake ba, to lallai da zai iya bi ta kan gateman ɗin. Cikin tsananin tashin hankalin ganin yanayin da ya fita ya sa Nas shiga motarsa ya bi bayan shi shi ma. Wani irin mahaukacin gudu yake kan titin, duk wata mota ko da babba ce sai dai ta ratse masa domin shi baya ma cikin hayyacinsa ballantana ya gane rayuwa ko mutuwa, lafiya ko ciwo. Cikin rashin sa'a ya saki sitiyarin motar, ai kuwa motarsa ta bugi wata ƙatuwar motar ice. Take icen suka soma zubewa ƙasa, wasu suka faɗa kan motar tasa. Duk iya ƙoƙarinsa ganin ya taka birki kasawa ya yi, daga ƙarshe birkin ya karye, ji kake ƙab ya bugi wani ƙaton icen motar. Motar ta yi tsalle sama, glass ɗinta suka tarwatse suka sassoke sa. Murfin motar ya buɗe ya faɗo waje. Motar kuwa ta faɗa ƙasan gada, tana faɗawa ta kama da wuta. Shi kuwa gangarawa ya faɗa tsakar hanya kafin ya sami wani icen ya bugu gare shi ya tsaida shi. Kallo ɗaya za ka masa ka cire ran yana raye ko zai rayu domin jini ke fita ta kowane ɓangare a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmomin da mutanen gurin ke ta faɗa, duk wanda ke gurin ya shiga tashin hankali mara misaltuwa. Na shiga uku, da gudu Nas ya ƙarasa inda yake. Cikin tashin hankali ya kama shi tare da taimakon mutanen gurin suka wuce asibiti. Direct emergency aka shiga da shi, har lokacin bakinsa bai daina fidda jini ba. Oxygen aka maƙala masa domin dawowa da numfashinsa da ke neman guduwa. Jini kuwa sai faman ƙara masa suke. Duk likitocin asibitin hankalinsu ya tashi ganin irin yanayin da yake ciki. Cikin damuwa Nas ya kira su Abba da Zaid, ikon Allah ne kawai ya kawo su lafiya. Ganin yanayin da yake ciki ya sa take Mom ta faɗi ta suma gurin. Da ƙyar aka samu ta daidaita, duk jarumta irin ta Daddy sai da ya yi hawaye. Lallashinta ya yi da ƙyar ya samu ta yi shiru, amma duk hankalinta yana kan yanayin da ta bar Aiman ciki. Tabbas ta san soyayya gaskiya ce, kuma wanda ka fara so tun farko to fa koyaushe shi ne za ka ci gaba da ƙauna. Duk abin da take dauriya kawai take don kar ya gane ya damu. Har da mafarkinsa take yi. Sai da ya kwana 3 sannan ya dawo hayyacinsa. Hawaye yake zuba daga idanuwansa suna rufe. Mom, don Allah ku dawo min da Sauda, ita nake so. Ka yi haƙuri son, yau dai na ji kunya, na kasa baka abin da kake so. Baka taɓa tambaya ta abu ka rasa ba, amma wannan karan ba zan iya ba Aiman. Na ji labarin komai daga Zaid. Aiman, ka yi haƙuri, taka ƙaddara ce a haka. Daddy, ku ne kuka cutar da ni, domin ba ku bani tarbiyya mai kyau ba, ba ku nuna min mahimmancin ɗan adam ba. Kuɗi kawai na sani da sharholiya. Na kasa gane rayuwa, na ƙarar da rayuwata a banza. Yanzu Daddy, ina soyayyar da kuke min? Kun kasa dawo min da Sauda, kun kasa dawo min da lafiyata. Kaicona, ina ma mutuwa ne, ni dai tawa ƙaddarar ba ta kasance mai kyau ba. Nas, tunda Sauda ba za ta dawo gare ni ba, ta yafe min, Aminu ya bani dama mu haɗu da ita na roƙe ta yafiya kafin na mutu. Ya ƙara maganar yana kuka. Da kansa shi da Zaid suka nufi gidan su Dr. Amin. Sai dai ko da suka isa sun fita, mai gadi ke sanar da su sun tafi gidansu, kakarsu ce ba lafiya. Direct can suka wuce. Cikin rashin sa'a kuma dukkansu sun ɗunguma zuwa asibiti, amma sun ji asibitin da Aiman yake aka kai ta. Suna isa cikin sauri suka fito. Ɗakin suka nufa, sai dai ma bakin ƙofa suka haɗu. Cikin sauri Nas ya ƙarasa inda suke ya ce, don Allah Dr. Aminu, ka dubi girman Allah ka bari Sauda ta zo ta duba Aiman. Wallahi yana cikin mawuyacin hali, kuma sunanta kawai yake faɗa, ita kawai yake son gani, don Allah. Wani abu ya same shi ne? Cewar Aminu cikin tausayawa domin ganin su a firgice ya san ba lafiya ba. Eh wallahi, tun sanda kuka haɗu yana fita ya yi hatsari, shine kuka ga an nuna a labarai wanda motar ta ƙone, wallahi motarsa ce. Subhanallah, yana ina yanzu? Yana cikin asibitin nan emergency, ana son fidda shi waje don ƙara duba lafiyarsa. My dear, mu je mu gan shi ko? Tunda suka fara maganar zuciyarta ke halbawa da ƙarfi, jin ya yi hatsari kuma da tuna yadda motar ta yi sai duk suka ƙara ɗaga mata hankali, amma ta daure. Ɗauke kanta ta yi kafin ta ce, Allah ya bashi lafiya, ni dai ba inda za ni. Haba Sauda, Ubangiji ma idan muka masa laifi muka roƙe shi yafiya zai mana afuwa, amma me yasa mu 'yan adam ba za mu kasance masu yafiya ga 'yan uwanmu ba? Don Allah Abba ku saka baki. Wallahi Aiman yana cikin wani hali kuma ya yi laushi. Na sani mu masu laifi ne gare ku, amma yau gani ina mai ƙasƙantar da kaina gare ku, don Allah ku yafe mana. Sannan Sauda ki zo ki ga ɗana, don Allah.
Durƙushewa ƙasa Daddy yayi a gabansu yana kuka. Sosai dukkansu suka ji tausayinsa. Lalle kowa da tashi ƙaddarar. Binsa suka yi ganin halin da Aiman yake ciki kuwa kowannensu sai da ya koka. Ba ma kamar Sauda domin ta kasa furta kalma ɗaya. Haƙiƙa so shu'umi ne. Kuma duk wanda ka fara so tun farko lallai soyayyarsa ba za ta gushe cikin ranka ba ko da kuwa ba kwa tare, domin soyayyar farko ta daban ce, musamman tsakani da Allah. Cikin matsanancin kuka ta ce, "Ka daina magana Aiman, baka da lafiya, ba za ka mutu ba, za ka tashi, ka daina faɗin za ka mutu. Ba yanzu ba sai ka gama tuba ga Ubangijinka, ka yi imani da ƙaddara, wannan ita ce taka ƙaddara. Ka anshe ta hannu bibbiyu, daga Allah ne kamar yadda na anshi tawa ƙaddarar. Na yafe maka Aiman." Kuka ne ya ci ƙarfinta har tana durƙushewa ƙasa. Murmushi mai zafi ya yi, "Na gode Sauda, Allah ya sauke ki lafiya, don Allah amin. Idan kuka haifi namiji ku sa masa sunana, sannan wannan ita ce tawa ƙaddarar, na karɓa kuma na gode Allah." Insha Allah Aiman, kuma za ka tashi ka ci gaba da rayuwa haɗi da neman yafiyar Ubangiji. Ku bar shi haka ya huta, surutun ya isa, kowa ya yi waje don Allah, cewar ɗayan likitan. Addu'a da karatun Alƙur'ani su ne suka rage mata abin da take ji game da Aiman. Shi kuwa Aiman ƙasar waje aka fita da shi, aiki aka masa ga ƙafarsa kuma cikin ikon Allah an yi nasara. Bayan ya ji sauƙi daga can suka wuce umara. Sosai ya roƙi Allah kuma cikin ikon Allah ya samu dama har ya cire Sauda cikin ransa. Sai dai yakan tuna da ita kuma yana mata fatan alkhairi. Ko da ya dawo nan ya sami labarin matarsa.
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗora a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.